Ruɗin Duniya, littafi na 33. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Ruɗin Duniya, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda to da haka dai ya ce Ummu tunda dai dama ita burinta kawai ta yi rayuwar abroad. Tana buƙatar auren miji da ba mazaunin ƙasar Najeriya ba, kuma gashi ma ta samu. Ita da Najeriya sai dai zuwa gaishe da su inna, shi ya sa matan da suka yi kwana 10 ta shirya. Anwar ya kai ta gida, a can ta wuni ta je ta yi wa akan ta je ta yi wa inna sallama tunda tafiyansu ta kusa. A littafin da ya gabata masu saurare a wuraren ne muka dakata, na san kuna jiran ku ji wannan tumurimin ran ko? To yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ko? Washe gari kuma ta je gidan Zara, ita ma a can ta wuni mata suna ta hira cike da kewar juna kamar ba za su rabu ba, don ma har bayan isha'i ta kai a gidan, sannan Anwar ya zo ya ɗauke ta suka koma gida. Ta so zuwa gidan Firdausi amma bata samu dama ba, sai kiranta a waya ta yi suka gaisa ta sanar mata jibi tafiyarta. Ta yi mata fatan alkhairi tare da ɗan ƙarin ƙaramin nasiha. Zuwa ranar tafiyansu komai Ummu ta gama haɗawa wanda ma ta san ma za ta buƙata. Na daga cikin surutu irin su suturu, ababen amfani, ɗan abin da ba za a rasa ba. Amma kuma Anwar sai ya ce wai ta ɗauki ma tukwane da kayan ma'aikaci za su taimaka mata ba sai ma sun sayi wasu abubuwa ba. Ta ce a'a ba za ta ɗauka ba. Ta ɗauki tukwane fa, ta ce a'a ba za ta ɗauka ba. Su da za su je can wata ƙasa me za ta yi da tukane, a can za su samu wanda ma ya fi waɗannan ma. Bai sake ce mata komai ba dai, ya bar ta a haka. Da sassafe ya samo musu mota tasha suka zuba kayansu, suka shiga baya dukkanin su aka soma tafiya. Tun kafin su fita cikin Zaria ya sanar mata za su biya wani waje saboda ogansa ya aike shi a can ne zai amso sako. Ta ce babu damuwa ai. Da yake ya sanar da mai motan inda zai kai su tun time ɗin ma da ya je yayi akan zai ya je yin shatar motar. Shi dai direba sai zuƙa tafiya kawai yake babu ma ƙaƙƙautawa. Tun ana tafiya kaɗan a tunanin Ummu an kusa kawowa, ta ga tafiya ya ƙi ci ya ƙi cinyewa sai tafiyan kurmunanin daji suke yi. Sai da ma ta kasa haƙura ma ta tambaye shi, wai honi ina za mu je ne a hanyar nan? Baka tunanin kidnapping su kama mu? Dariya, ‘yan kidnappers su kama mu, dariya ya yi mata ya janyo ta jikinsa tare da cewa wani kidnapping ne kuma? Ke kan ma kina da abun dariya wallahi, kina ganin mutane akan hanya kuma kice wai kidnapping za su kama mu? Banda abunki, ni fa ba bakon zuwa wannan garin ba ne, domin a can ma ogana yake yawan aike na. Na saba zuwa, ki dai kawai dai ki yi mana fatan alkhairi, Allah ya kai mu lafiya. Murmushi ta ce to Allah ya kai mu lafiya, ni fata na kar ma mu rasa jirgin mu ne. Kar ki damu ba za mu rasa ba. Dama ai ba na yanzu ba ne, shi yasa ma muka fito da wuri domin dai mu biya nan ɗin. To daga nan Ummu bata sake tambayar inda za su je ba. Daga ƙarshe ma barci ne ya kwashe ta a jikinsa, ya gyara mata kwanciya tana shan barcinta har sanda ma suka kai sannan ya tashe ta. Da idanuwa take bin inda suka tsaya da kallo cike da tsantsan mamaki ganin wurin da ya kawo su. Ɓangaren Abuja kuwa kwanan Nawwara 3 a asibiti aka sallame ta. Mamanta ta tafi da ita gida tunda jikinta babu ƙwari har yanzu. Juya mata mahaifan nan ya taɓa ta matuƙa, shi yasa ma ko kaɗan ma bata da wata walwala a ɗan kwanaki. Duk rarrashin da iyayenta suke mata but mata ƙi ta fawwala wa Allah komai. Wani lokacin har kuka take idan ta tuna ba za ta taɓa ganin 'ya'yanta ba. Sun gaji sun ƙyale ta tunda sun ga haka take buƙata. Malik kullum yana gida a ɗan kwanakin nan, duk idan ya taso aiki sai ya wuce gida before ma ya koma gidansu. Already yanzu ya bar gidan iyayen nashi ya koma nashi. Kasancewar Nawwara ba ta son mai aiki shi yasa ma ta ƙi yarda a kawo mata mai aiki. Komai ita take yi na gidanta saboda kishin jaraba da ke cinta. Ba za ta taɓa barin wata mace ta zauna a gidanta mijinta na nan ba. Yanzu kuwa da ta sha ta warke za ta koma gidan mijinta. Sai mamanta ta ce za a sama mata mai aiki wacce za ta ke taya ta ayyuka saboda ta riga da ta san cewa tana cikin wani yanayi. Amma fa fur Nawwara ta ƙi yarda, ta ce ba za ta amince ba, don ita a ganin ta wata rana mai aiki za ta iya aure mata miji tun da dai haka ma ta sha ji a wasu mutanen. A labarai, a fina-finai duk yana faruwa, ana yi kuma ana nuna illar 'yan aiki. Da ƙyar ta yadda aka kawo mata wata tsohuwa putuk wacce take da tabbacin cewa a yanzu babu abun da za a mora a jikinta. Ranar da ta koma washe gari tsohuwar ta zo ta soma aiki, za ta zo da safe wuraren ƙarfe 11 sai yamma bayan la'asar sai ta tafi tunda dai a garin take.
Yau ma kamar kullum Nawwaran ne ta haɗa musu breakfast suka karya. Bayan sun gama take ƙara tana sa masa zuwa gidan Zainab da yau take so ta je. Tana mishi shagwabar ma shi zai kai ta tunda dai weekends ne. Malik ya janyo ta jikinsa tare ma da ɗaura hannuwansa ɗaya kumatunta, yana jagula mata da cewa, "Ke dai kan ma kin cika rigima wallahi. Kina da motan ki, menene kuma wai sai ni ne ma zan kai ki unguwa? To ni na fi son ma kai ka kai ni da kanka ne. In ma ba dai so kake yi ma in sha wahalar tuƙi ba. Please, please my love, ka zo ka kai ni." Ta ƙare magana tana turjewa a jikinsa cikin tsantsan shagwaba kamar ma za ta yi kuka. "Ush, sweetie, za ki saka ni in rasa tunanina a wannan lokacin. Allah ma zan ce ki fasa fitan nan." Sai ya haɗa fuskar su wuri guda yana ɗan sumbatar saman bakinta har ma zuwa kan hancinta, yana ɗan lasa yana hura mata iska a inda ya kamata. Ita kuma dariya ta ce, "Please mu je don Allah ka ji? Ina son ma mu yi wata shopping before ma mu je ko? Ok to tashi mu je to. Tunda kin matsa ya na iya, ‘yar matata ta cika rigima, ba za ta bar ni ma in yi aiki na ba." Har ta yunƙurin tashi sai kuma ma ta dakata tana sakar masa wani kallo tare da tura bakinta gaba. Dariya ya yi sumbaci hannuwansa tare da kaiwa bakinta. Ya sumbaci hannuwansa tare da kaiwa bakinta ya ce, "I'm sorry, wasa fa nake miki fa. Ni ne mai rigimar ba ke ba. Ai ni na san cewa ni ne rigimar me ke kan ai ba za ki taɓa yin rigima ba." Ita ma dariyan ta ce maimakon ma ta tashi kamar ma yadda ta yi niyya, sai ma ta sake shigewa jikinsa tana cewa, "No, ka bari ma in na nuna maka kalar rigimar tawa, tunda dai ma haka kake so, bara ni na nuna ma." Har ya buɗe baki zai yi magana ta yi saurin haɗe bakin su wuri ɗaya. Nan da nan ta soma mishi wani salo wanda ma ta san ma yana saurin ɗaukar cajinsa. But tana ganin ya soma bata haɗin kai sai ta soma mishi waiwai tana mishi takulkuli. "To kwalelen ka dai babu abin da za ka yi. Kaga ni na yi gaba." Ta tashi da gudu ta wuce ɗakinta. Shi ma sai ya miƙe da sauri yana kiran sunanta ya bi ta. A tare suka yi wanka bayan sun gama sheƙe ayarsu, domin dai kan a lokacin kan dai ba a bar abin nan ba sanda aka kashe akalla ba a ƙasar ba an abin nan nasa sun abin can. Tamkar ma za su cinye juna kai sai ka rasa ma waye ma ya fi jaraba a cikinsu, domin kowa fa shegen jarababbe ne. Bayan sun gama shiryawa suka yi a motar Malik ɗin, kai tsaye market suka soma zuwa before ma suka wuce gidan Zainab. Malik ya ce ba zai shiga ba saboda sauri yake, yana da aiki a gida. Shi yasa Nawaran ta kira Zainab ɗin ta ce ta fito su gaisa tunda Malik ya ki shigowa, gashi nan ma zai tafi, in ma bata yi sauri ba ta zo. Ai kuwa da gudu sai ga ta ta buɗo ƙaramin gate, daga ita sai hijabi a jikinta har ƙasa tunda daga wanka ma ta fito. Ta iso wajen motan tana washe baki da cewa, "Kai yaya, wai me yasa ma baka ƙaunar shigowa gidana ne duk idan ka zo? Ni wallahi za mu yi faɗa da kai tunda dai ka daina sona yanzu." Dan waro idanuwa ya har da ma buɗe bakin sai ya kama haɓa kamar ma wani mace ce, Ni asuwa, rufa min asiri in mutu maza su kai ni ba mata ba. Tab, ai in kin ganni gidan ƙanwata laluri ne." Dariya suka yi su dukkanin su saboda yadda ma yayi maganar ba yadda za a yi kana saurara ba ka yi dariya ba. Nawara ta ce, "Gaskiya ban san kai ɗan ƙauye ba ne ba ma sai yanzu, wato ba za ka je gidan ƙanwarka ba ko?" Faɗa ki ƙara. Tsare girma ne ba wai wani abun ba ne, but da ita ce a gaba da ni shine ma zan dinga shiga, amma fa haka kawai fa ba zan shiga gidan ƙanwata ba. Salon ma daga ita har mijinta ma saraina ne. Dariya suka fashe da shi ga baki ɗayansu. Ya ce, "Please fita, sauri nake tunda dai ma bakwa da aikin yi, kina tsayar da ni." "Kai my love, wallahi ban san haka kake da son ma girma ba har haka ba. But na san ma duk inda ma ka dosa." Nawara ta yi magana tana dariya sosai. Ita ma Zainab ɗin tana taya ta dariya. Murmushi shi kuma ya kai bakin shi kamar ma zai yi wa Nawara ɗin magana a kunne, but ma sai ya kalli Zainab yadda ma ta kafe su da ido. Ya harare ta ya ce, "Bar kallo na. Za mu yi sallama da sweetie na kuma kin kafa mana ido kamar na mujiya." Tana dariya ta juya da cewa, "To ni dai kan na shiga ciki. Daɗin abun ma ina da nawa mijin, lallai kin girma ashe. Ai ban san ma kin girma ba Zainab sai yanzu, shi yasa ma abun da nake gudu kenan. Haka yawancin ku kuke, da zaran ma kun yi aure sai ku ga kamar ma kanku ɗaya ma da yayin naku." Sai ƙofa ya ce, "Zan kama ki." Zainab da bata shigo cikin gidan ba sai dariya take mishi tana cewa, "Afuwan yaya, dan Allah, daga wasa a'a wallahi kar ka kama ni." Bai bi ta kanta ba ya sumbaci hannuwan Nawara yana cewa, "To sweetie na, ni kan zan tafi. Yaushe kike son in dawo ɗaukar ki?" Wal tai da idanuwa before ta ce, "Sai dare zaka dawo." Kura mata idanuwa ya ce, "Kina ganin ma babu matsala? Na san halinki fa, kin ganki anya zaki iya?" Dariya kuma ta sake tare da ƙarisawa saboda hararan da ta soma mishin. Kissing ɗinta ya sake a hannunta da yake riƙe da shi har yanzu. "Ki kula min da kanki kin ji? I will miss you."
Janyo jikinta ta yi ta rungumo shi tare da sakar mishi wasu kiss. Ita ma a saman labbansa tana kallon cikin idanuwansa take cewa, "Me too, love. Please kar ka fita ko ina yau, kaji? Ba na son kowace ta ganka, kowace mace ba na buƙatan ta samun idanuwa a kanka. Ka zauna a gida kai aikinka, kaji? Dan Allah, kaji ko?" "Babu inda zan je, sweetie, but ma zan leƙa su Ummi in gaishe su, kin ji? Okay, bye," ta faɗa tana ɗaukar leda da ke bayan mota. Sannan ta fita tana ɗaga mishi hannuwa har ya tafi. Before ma ta shiga cikin. Shi ma kai tsaye gida ya nufa, ya shiga ɗakinsa ya ɗauko laptop ɗinsa before ma ya dawo falo. Zamansa kenan mai aikin su ta zo, ya ba ta izinin shigowa sannan ta shiga ta gaishe shi. Ya amsa before ma ta wuce kicin kamar ma yadda ta saba ta soma aikace aikacenta. Bata tambayi Nawara ba tunda dai ta san halinta, ba damuwa ta da ita ba. Already ta ja mata kunne ta ce duk idan ta zo abin da ke gabanta za ta yi banda ma saka ido. Ba ta buƙatar gaisuwarta, kawai ta yi aikinta na gabanta. Hakan ne yasa tana zuwa sai dai kan ta fara aikin. Idan ta gansu a falo kuma ta gaishe su. Malik wayan sai ɗauka ya kira Zara, ringing biyu ta ɗauka. "Amarya, ba kya laifi," ya furta bayan da ta amsa mishi sallaman da ya mata. Ita kuma dariya ta ce, "Ka ma manta da mu, sai ma yau ma zaka je za mu ma mu ji ɗuriyar ka ko?" "I'm so sorry, Zara. Ki gafarce ni, wallahi na so zuwa bikin ki but Allah ma bai yi ba. A ranar abba na ya aike ni in wakilce shi wani taro a nan. Dalilin da ya sa ma ban samu na zo ba kenan. Kuma na so ma zuwa washe gari amma sai ma na fasa tunda na san already an kai ki gidan mijinki, kina can kina hutawa. Kar in takura miki shi yasa na ce to bari in bari ma zuwa dan wani lokaci sai in kira ki ko." Murmushi ta ce, "Babu komai ai, hakan ma na gode. Yau wato, ya kuke? Fatan dai kuna lafiya." "Alhamdulillah, kowa lafiya a nan. Ya naka matar? Ya kamata dai ka bani ita wata rana mu gaisa ko?" "Wai wai wai wai, rufa min asiri, kar ki sa ta sake marin ki, ban san ma inda ma zan saka kaina ba. Don idan mijin ke ce zai ɗauki mataki, kin ga ai abun ma zai yi muni ko?" Dariya ta ce, "Ai kuwa dai, saboda na ga matar taka ma akwai zafi tsaf, za ta iya kafta min wani marin babu ruwanta." Shi ma dariyan ya ce, "Ai wannan karan babu ruwana kuwa, iyaka na in ja baya tunda ita ta nemo rigimar, babu ruwana da shiga." Zara kuwa mai za ta yi banda dariya? Shi ma yana taya ta dariya. Sai ce, "Allah ya sa dai an dace yanzu. Ya labarin Aisha, ta dawo kuwa?" Numfashi ta ja da faɗin, "Wallahi bata dawo ba har yanzu, mu ma har ma mun gaji ma da jira, still shiru. But in dai ma ta dawo ai ba zan ma manta da kai ba. Dole ma zan kira ka tunda dai ma kana raina. Shikenan, nagode. Kar in cika ki ma da surutu ko? Zan sake kira bayan ma kwana 2. Ki gaishe min da mijin naki dan Allah." "Zai ji, ni ma nagode." Suka yi sallama sannan ta zare wayan daga kunnenta tana ɗan latsa wayanta. Kuma kun san dai yadda dai mata suke latsa waya, sun mafi maza latsa wayar su ko? "Ke da wa kike waya?" Ɗago kai ta yi da sauri ta kalle shi saboda bata ji lokacin da ya zo ba, illa muryarsa da ya ratsa ta. Wayan ta ajiye a saman cinyanta tana cewa, "Kamar ya? Ina tambayar ki kina tambaya na?" Sai ɗauki wayan nata ya duba ya ga sunan Abdulmalik wanda alama ya nuna da shi ta gama wayan. Kallonta ya ce, "Wai Zara, me kike so ma ki zama ne? Menene dalilin ki na ci gaba da hulɗa da maza bayan kin san ke matar aure ce? Ban gane ba fa, me kake nufi? Wai ko dai zargi na ne kake yi?" Ransa ɓace ce, "Ke? Sai yanzu ma kika san ma ina zargin ki? Ni ba zan iya ɗaukar waɗannan iskanci ba. Yanzu a ƙarƙashi na kike, duk abun da na gindaya shi zaki bi." Murmushi ta ce, "Lallai kam, har kura ce za ta ce da kare maye?" Sai ta tabe baki da cewa, "To na ji, amma wannan da kake gani muna waya da shi babu wata alaƙa na da shi amma." Taron numfashinta da cewa, "Ni kin ga ba na son cece ku ce yayi yawa dan Allah. Ni zan fita yanzu, akwai kanwata Juwairiya diyar yayar Mumsi za ta zo nan za ta zauna. Za ta fara karatu a ABU, shi yasa ma za ta dawo nan ta ci gaba da zama. So ki gyara mata wancan ɗakin please. Ni kin ga yanzu fita zan yi, ina sauri." Ya ƙare magana yana duba agogon hannun shi. Miƙewa ita kuwa ta yi da faɗin, "Ban gane ba, wai kana nufin wata ce za ta zo ta zauna mana a gida amma baka faɗa min ba sai yanzu? Sai yanzu ne ma za ka sanar da ni ɗin?" A kaikaice kalle ta ce, "To gidanki ne ko gidana?" "Gidanka ne, amma ni ce matar gidan. Ka ga da ba zai yiwu ma a ce ma za ka kawo wata gidan nan baka sanar min ba har ma yanzu sai lokaci ya ƙure. Ai wannan ba daidai ba ne. Ce miki na yi fa ƙanwata ce but kike kiran ta wata?" Turo bakinta ta yi gaba tana karkaɗa jiki. Sai kuma ta ce, "Amma ai ko ma wace ce dole ne ma ka sanar min tunda dai ina da haƙƙi kuma ni ce matar gidan ko? Okay to, na sanar miki yanzu. I'm sorry, bana da lokaci yanzu bare ma in zauna ma ina sa in sa da ke. Ni ban san ma cece ku ce tunda dai ma gidanmu akwai tarbiyya.
Ku kun saba ma da wannan cece kucin. Tunda har kirari ake muku ko? Ki girka abin da za ku ci. Ke da ita, kin ga tafiya na. Ya jefa mata waya akan kujera zai wuce. Burzara ma ta tare shi cikin ɓacin rai ta ce, "Wai me kake nufi? Mu ne jarababbu Haidar? A gaban idanuwa na kake ci min mutunci Haidar? Haba haba Haidar, me nayi maka haka?" Ke ma kin sani ai. Ba ni na faɗa ba, waye bai san ku ba. Ni bana da lokacin ki, na ce saboda wannan ɗan maganar ma da kika saka ni. Wallahi baki ji ma yadda kaina ke ciwo ba. Kin sa ni na ta surutu. Please dan Allah ki bar ni ma haka nan. Ya ɗaga mata hannuwa tare da matsawa ya wuce ba tare ma da ya ƙara sauraron ta ba. Lallai ma Haidar, na rantse da Allah zaka ga jarababbu tunda ma har ma ka furta wannan magana. Mu zuba ni da kai zaka ga aikin jaraba. Kuma wallahi ko uban wace ce bata isa in ƙara sanwa da ita ba. Can ta matse muku da kai da ita. Idan ma na cinawa sai ku yi maneji kai da ita. Ɗaki kuma tana da hannu ta zo ta gyara da kanta ba ma sai na gyara mata ba. Sai ta ja tsaki tana zama a saman kujera ranta duk a ɓace. Lallai Haidar ɗin nan na kula ne ma yake yi ya raina min ma hankali dan ma ya ga ina mishi sauƙi ko? Shi ban zarge shi ba, kullum yana kan hanyar fita, sai ni ce ma zai zarga ni da nake gida. Ni da ba ma ban taɓa saka ƙafata a waje ba amma ma har ma yana da bakin da zai zarge ni. Kaɗa kanta kawai take duk ranta ma a jagule. Sai daga baya ne kuma ta miƙe ta wuce kicin tunda har ma ta ɗaura abinci ta fito amsa call. Girkinta ya yi amma duk ranta a ɓace. Sai da ma ta gama ta zuba nata ta ci ta yi nak sannan ta kai sauran saman dining ta shiga ɗakinta ta feshe wanka ta cancare jikin riga da siket ɗinta ‘yar kanti. Sun yi mata kyau sosai, ta sha kwalliya a fuskarta sai da ma ta gama ma ta nufi falo saboda jin ana sallama a can falo ɗin. Tana fita ta hangi wata budurwa wacce ba za ta wuce sa'ar Arab ɗinsu ba, tana zaune a kan sofa gefe ɗaya kuma ƙaton turoli ne ajiye a wurin. Tana sanye da wani jan lace da aka yi mata ado da milk color. Kayan sun amshe ta duk da ba fara ba ce, irin chocolate color ɗin nan ce skin ɗinta, kuma kyakkyawa ce ga manyan idanuwa da take da su farare sol. Su kaɗai ne abun da za su fi ɗaukar hankalin mutum idan ya kalle ta saboda kyawunsu da tsananin haskensu. Fuskar ta babu makeup, tana sanye da milk color ɗin gyale da ta yafa a kan kafaɗunta. Haka ma takalmanta da ƙaramar jakarta duk milk color ne. Tun da Zaran ta fita take bin ta da wani kalan kallo sai ta yi turus a wajen saboda ko ba a faɗa mata ba ta san ita ce Juwairiya da ya ce. Ilai kuwa budurwan ta ɗan yi wani murmushi cike da kisisina da yanga ta ce, "Sannu anti." Kamar ba za ta amsa ba Zaran sai kuma ta ce, "Yauwa," tana ci gaba da binta da kallo ba tare ma da ta ma sake furta wata kalma ba. Ita ma Juwairiya ganin hakan ne yasa ta ɗan janye murmushin nata before ma ta ce, "Allah ya sa yayana yana nan." "Waye kuma yayanki? Ya za a yi ki shigo min gida ba tare da kin yi min bayanin kanki ba amma kike tambayar wani wai yayanki?" "To ai na ga shi ma mai gidan ya san ma da zuwa na, an bana tunanin ma bai sanar miki ba ke ma." Ta yi magana tana yatsa na fuska cike da iya yi wanda ma da alama ita ma ta saba. Ai kuwa Zara sai ta nufi wurinta tana cewa, "Nan gidana ne yarinya, ba za ki zo ki ce wai za ki min cin kashi ba. Ba zan ɗauka ba. Tashi ki bar min gida tunda dai ba za ki yi bayani da bakinki ba. Idan ya zo shi wanda kika zo domin shi sai ya shigo da ke. But now ba na son ganin ki." "Ai kuwa babu inda zan je wallahi. Nan gidan yayana ne kamar yadda ma kike da iko da shi, haka ni ma nake da iko da shi." "Oh, kina so ki nuna min kin isa ki ja da ni kenan ko? To mu zuba tun da kin ce kina da iko da gidan." Ta yi magana riƙe da ƙugurinta a mugun ɓace. Dama da cikin Haidar ɗin take shi yasa ma yanzu take son juyewa a kanta. Ita ma tuni ta tashi tsaye saboda ganin yadda Zaran ta tsaya mata a kai kamar za ta faɗo mata. Sai dai kan bata yi ma magana ba ta ja jiki za ta koma wani kujeran daban. Ita ma Zaran bata ce mata uffan ba ta ɗauki trolley ɗinta ta yi waje da shi. Da sauri Juwairiya ta bi ta tana ce mata, "Ina za ki je min da jaka?" A waje ta ajiye mata tare da juyawa ta shiga ciki. Tana ganin Juwairiya ta nufi wurin trolley ɗin sai ta garkame kofanta bata sake bi ta kanta ba. Lallai kam wannan matar, ta furta ita ma cikin baƙin cikin abun da ta yi mata har da cizon yatsa. Sai kuma ma ta cire wayanta a jaka ta kira namban Haidar ɗin. Ringing biyu ya ɗauka yana cewa, "Ya dai ƙanwata? Ko har yanzu kina jiran sai na zo ma ɗaukar ki ne wai?" Maimakon ma ta bashi amsa sai ta fashe mishi da kuka kuka wi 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 wi. Nan da nan ya ruɗe ya soma tambayar ta hankalinsa a mugun tashin. Nan ta yi mishi bayanin abin da Zaran ta yi mata tare da ƙarawa da faɗin, "Yanzu aka wurgo min kayana ma ta yi a waje ta datse min ƙofa har ma kusan ma buge ni ta yi."
Wai kai ma mai gidan ma baka isa ma ka sa in zauna a gidan nan ba. Sai ta kama sheshekan kuka har da buga kafa, tana ƙara cewa, "Ni wallahi ba zan iya zama a nan ba. Dama don ka roƙi Momsi, dan ma ka roƙi Momsi ne, amma da babu ma abin da zai kawo ni nan. Gashi ma na zo ma ana yi min wulaƙanci tun kamun ma na kwana guda a cikin gidanka. Wallahi ni kan ba zan zauna ba." Tana yi tana kuka. Sai fara cewa, "Please, please my sister, calm down. Ki bari, gani nan zuwa, ba zan jima ba zan dawo. Don Allah kar ki tafi. Ba na son ki sanar da Momsi, bare ma ta san ma mai ke faruwa. Ni zan ɗauki mataki, kar ki damu, gani nan zuwa ko insha Allahu." A haka yi ta rarrashin ta ma, da ƙyar ma ta haƙura, ya shawo kanta, ya samu ya rarrashi ‘'yar ƙanwar tasa. To a nan wurin za mu dakata ni da ku, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Suna na Sadiq Namiji One, shugaban bare-bare na ƙasa. Da wannan nake ce muku mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ko fatan dai kun fahimce ni. Kuna ɗan gagganewa yadda nake yi ko? A ci gaba da haƙuri da ni, a danna min liking, a danna min subscribing, sannan kuma a yi mini sharing, a taya ni da comment section. Sai a rubuta rubutu. Ko da ma ɗan mari na ne ta comment ku rinƙa yi ko?